Addu'a ta wanda ya ji tsoron kada ya shafi wani abu da idonsa shine ainul haq, da hadithi ya ce al'ainu haqqun, ido gaskiya ne. Me sunan masu wannan ido da suke kallon mutum a Hausa? Idan suka kalla yana iya sa mutum ya faɗi ya suma ko ya samu wata jarrabawa. Na'am. Wato har ga Allah ana fassara shi da kambun baka, shi Bahaushe yake amsawa. Amma ina daɗe ina ta me yasa ba ce kambun ido ba? Shi yasa na tambaye ku, saboda duk karatun da muka yi tun a zaure an zo sai a ce mai kambun baka, kuma abun akan ido yake magana. Dole na san akwai hikimar da yasa ake fassara da haka, amma hakikatan ya dace ya zama an kira idon dan darasin za a fi fahimta in za a fassara shi. Manufar dai da nake gani shine abin da aka fi sani a wancan Kano shine kambun bakan. Dan yanzu in mutum ya gaida ido ko bai faɗa ba, ai abin yana iya tasiri, ba sai ya yi magana ba. So ina sha'awan fassarar da za a yi da zai fitar da haƙiƙanin ma'anarsa akan ido ya fito, shi zai fi taimakawa wajen yin fassara din. A iya cewa kamar mai dafin ido, mai dafin ido. Tura sukan ce evil eye, evil eye, haka suke faɗa da Turanci. Ba sa kiran baki, amma sai a ce evil eye. So ba ni son in kira kamar mai shaidanin ido, ya fi dacewa maybe a ce mai dafin ido, don daga ido abun yake faruwa. Mafiya yawa akwai jama'ar da idan suka ga mutum suka kalle shi kallo, ko kallon sha'awa, ko kallon burgewa, ko kuma kallon hassada. A mafiya yawa hassada na shiga ciki, ba kullum ba, a mafiya yawa. To dalilin wannan wanda suka kalla wani in ba a yi sa'a ba daga nan lafiyarsa ta rikice kenan. A je asibiti ne a garinsu ya gagara, an yi referring ɗinsu zuwa ga medical center ya gagara, an tafi teaching hospital sun auna ba su ga komai ba, shi kuma baya iya yin komai. Daga nan an tafi national hospital, sai gana tunanin za a kai shi ko India ko Egypt ko Turkiya, kuma a yi ta zagawa, a yi ta kame-kame can a ce kaza ne, sai an yi treatment ɗin wata 3 sai a ga ashe ba abin ba ne. Sai an je can sai ce ai kun ɓata lokaci, ai abin da ake treatment ɗin ba shine cutar ba. Wallahi sau da dama yana da alaka da wannan ido na mutane, amma ba a sani ba. Saboda babban hatsarin da likita ke samu, in ba ya samu tarbiyyar addini ba ko musulmi ne, waɗannan ababen ba sa cikin abin da ake koya masa medically. Irin yadda treating ɗin aljanu su buge mutum yawanci bai daga cikin courses da ake koyarwa, sai dai in shi ya yi karatun addini. Irin wannan dafin idon mafiya yawa ba su da shi clearly kamar yadda addini ya zayyana abin kuma ya bayanin mafitarsa, sai dai a yi da wasu kame-kame ana linkin abubuwa din. Sau da dama da abin da ake cewa maita, a ce mayu sun kama shi, sau da dama wannan ainihin dafi na idon ne. Sai wani ya kalli wani ko wata ta kalli wata, shikenan sai ta rikice, a wance fa mai ya ce ta kama wance, har cewa ake wa an sace wani kurwarsa. Kuma wani haka kawai sai a ce an sace, sai a duba time da bayi da inuwa sai a ce kuroka ta ɓace, sai fashe da kuka, wallahi an sace masa kurwarsa. Kuma haka ake da ake, kuma ya gagara gane fa mai cewa an sace mar kurwan shi ma tasa bata fito ba, amma shi ba zai duba su yi 1-1 ba, sai bari a masa 1-0, wai an sace masa kurwa. Duk ba haka ake ba. So da haka dafi na ido shi yake da wannan. Wannan hadisi ya ce idza ra'a ahadukum min akhihi aw min nafsihi aw min malihi ma yu'jibuhu, idan ɗayan ku ya gani daga ɗan uwansa ko daga kansa ko daga dukiyarsa abun da ke burge shi, wani abu ya burge ka da wani, ya ce falyada lahu bil baraka, to yayi wa wannan ɗan uwan nasa addu'a da albarka. Fa innal aina haqqun, domin shi ido gaskiya ne, yana iya cutar da mutum da izinin Allah. Ido menene? Gaskiya ne. Wannan kissa mu ji ta ga yadda take, tana da matuƙar muhimmanci. Sahabbai ne guda biyu.
Akwai Sahal bin Hanif da kuma Amir bin Rabi'a radiyallahu anhuma. Hadithin Amir bin Rabi'a shi ya kawo, sannan iya cikin Sahihul Jami ta haƙiƙi na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, hadithi na 3509. To shi Sahal bin Hanif mutum ne kyakkyawa mai kyan halitta, kuma Allah masa baiwa da lafiyayyar fatar jiki. Duk wanda ya kalli fatarsa sai ya burge shi. Yana da kyan halitta matuƙa da gaske. Suna tafiya da abokanansa a cikin tawaga ɗin, fiyayyen halitta ke jagoranta. Sai Sahal bin Hanif buƙata da kama, sai ya shiga yi wanka ko a kogi ko abin da ya kama da haka. Da ya fito, ganin kyan jikinsa da Amir bin Rabi'a yayi ya burge shi, sai ya ce, "Kai Sahal, kai kyakkyawan mutum ne." Wato ya burge shi halittar da Allah ya masa. Yana faɗan wannan, cikin ɗan takaitaccen lokaci Sahal bin Hanif sai ya faɗi, to the extent da yana kwance ko kai ba zai iya ɗagawa ba, har ya kai matakin da kaman an buge shi, kaman a ce ya suma. Aka zo aka samu fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ga masa gafa abin da ya faru. Sai ya ce, "Akwai wanda kuke zargi daga cikin yan uwansa?" Suka ce, "Eh, waye?" Sai suka ce, Amir bin Rabi'a radiyallahu anhu. Shi ya kalle shi far magana kaza. Sai fiyayyen halitta ya kira shi ya ce, "Waye ce ka cutar Dan uwanka?
dan uwanka? Me yasa zaka cutar da shi?
Cutar da shi? Annabi ba da niyya ne ba fa, ni fa burge ni kawai yayi. Wanda yake bayyana ko ba kallon hassada ba, in kana da wannan ido kai kallo ya burge ka, ko iyalinka kana iya cutar da ita. Ko iyali ne za ka iya cutar da ita ta burge ka. Akwai jama'ar da ke da wannan idon. Kaga daga ciki Amir bin Rabi'a cikin sahabbai, Allah ya kara masa yadda, iya da shi. Sai fiyayyen halitta ya ce, "To ka je da gaggawa, in ka kalli mutum irin wannan," ya ce, "ka masa addu'a bil baraka." Duk wanda ke da wannan ido din ya kalli wani, in ya burge ka, kana burge ka, sai ka ce, "Allahumma barik fi, Allahumma barakallahu alaik, Allah ya albarka a kanka." Wannan irin addu'a da ake, Allah as'aluhu ta'ala ayyu barik fik, Allah ya sanya albarka a cikinka. Sai ka roƙa masa albarka. In kai addu'a da albarka, ko da Hausa ka ce Allah ya maka albarka, insha Allah idan ba zai cutar da shi ba. So shi mai idon ne yake addu'a, duk abin da ya kalla ya burge, to yayi wannan addu'a. Irin su Ibnu Hazm suke cewa ko bishiya ya kalla ta burge, mata addu'a ya wuce, ba sai dan adam ba. Ko gida ake ginawa, in ya kalla ya albarka ya wuce in ya burge shi. Don mai iya yiwa yadda idonsa ya cutar da halittar ɗan adam, mai iya yiwa ya cutar da dabba ko wata halittar da ba ta da rai. Sai fiyayyen halitta ya kira shi a lokacin ya ce, "Ka je ka wanke gabansa ka ba shi ruwa a zuba masa." Sai wanke gabansa kaman guda biyar: fiskarsa, hannunsa, gwiwoyinsa na hannu da gwiwoyin kafa, sannan da kafarsa, ɓangaren kafarsa ko kwabri ko abin da ya kama da haka wanda babu dauda ko najasa. In an zo da ruwan sai a zuba akan wanda wannan idon ya cutar da shi, insha Allah ta'ala zai tashi. In an yi wannan ya wadatar. Akwai hadisai in an yi alwala ana iya yi, akwai wanda suke kawo, amma dai a wannan wurin abu biyar da faɗa: fiska da hannu da gwiwan hannu da gwiwan kafa da kuma wajen kafa, su aka wanke aka bashi. A wata riwaya ta ce da kuma dakhilu izarihi, hatta izar ɗinsa aka wanke cikinsa. So alayi halin ko haka aka yi ya wadatar. Ko da wasu gabbai kawai ya wanke fiskarsa da hannu ya bayar yayi. In ba a san wanda ya ba kuma ana iya karanta ruqiya, ruqiya ash-shar'iyya, ar-ruqiya ash-shar'iyya. In aka yi wa mutum, insha Allah ta'ala zai samu lafiya. Mafhum? Tayyib. Iya da matuƙar muhimmanci duk wanda ke da irin wannan ido din yayi ƙoƙari ya sani don kar ya cutar da wasu. Don fiyayyen halitta yana cewa idan da akwai abun da zai iya riga kaddara, in akwai abu ɗaya a duniya da zai iya sanadin ɗan adam ya rasu ba tare da hukuncin Allah ya kaddara ba, to idon ɗan adam ne. In dai akwai abu ɗaya da zai iya zama sanadi outside kaddarar Allah, to ido ne. Hadisin iya Bukhari, hadisi na 5740. In dai akwai abu ɗaya da zai iya riga kaddara, wato abin da ake cewa kaddara ta riga fata, in dai akwai abu ɗaya da zai iya faruwa outside hukuncin Allah, to shine idon ɗan adam na iya sanadin ka bar duniya. In ji fiyayyen halitta, idon ɗan adam zai iya sanadin mutum.
Shi yasa mutane da dama suna ta tabbatar da suke zuwa kabari, wasu ma dalilin ido ake cutar da su ba sani ba. Mutum cikin takaitaccen lokaci ya faɗi, lafiyarsa kalau, ya rasu. Wani ne ya kalle shi da ido ya cutar da shi. Abin ba a suma ba, yana sanadin mutane da yawa su rasu a cikin al'umma. Kuma rashin kula, wani ma iya da idon ya yi ta zaga iya cutar da mutane ba a sani ba, shi ma bai taɓa kula ba. Sai mu kiyaye. Akwai kuma na hassada, shine wa min sharri hasidin idza hasada. Shi ma wannan yana da tsanani. Wa min sharri hasidin idza hasada cikin Suratul Alaq ko Suratul Falaq, Suratul Falaq aya ta ƙarshe ta 5 kenan zai zama. Har kuma waɗanda suke ƙinka dan addini ma suna cutar da kai da wannan. Wani yana ƙinka saboda tsabar ƙiyayyar addini, yana cutar da kamar da suka cutar da fiyayyen halitta. Wa iya kadu ladina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Allah ya ce wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Suratul me? Suratul Qalam, ayoyi biyu na ƙarshe ko mu ce aya ta 51 da ta 52 su ne na ƙarshen. Mafhum? Tayyib. Kaga a nan ai wa iya kadu ladina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim, da idon su suke kusan fisgo fiyayyen halitta ko su yadda shi. Iya tafiya yana iya zamewa saboda sun kalle shi da ido. Shi a lokacin ma fa ƙur'ani suka ji suka cutar da shi da wannan ɗin. Suka ce shi ƙur'anin menene? Cewa annabi mahaukaci ne. Annabi menene? Mahaukaci, wal iyadu billah. Suka jingina masa hauka. Allah ya ce a'a, wannan ba komai ba ne, wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Qur'anin da yake karanta ba hauka ba ne, ambato ne na Allah ga talikai. Kagan an siffata fiyayyen halitta da hauka. Idan yau kana addini wani kira ka mahaukaci, kada ya dame ka. Idan wani ya kira ka mayaudari, kada ya dame ka. In wani ya kira ka makaryaci, kada ya dame ka. Saboda babu siffar batanci da ba bata manzon Allah da ita ba. Dukkan siffa ta batanci da a yanzu ba za ka siffata ɗan adam da shi ba, an siffata fiyayyen halitta da ita.